Mai kaiwa zuwa aljanna da makwabtaka da Allah, wanda Dr. Jabir Sani Mai Hula ya fassara kuma ya karanta da kansa. Da fatan da shi da Malam Abdullahi Gwandu duka Allah ya saka musu da alkhairi. Karmakalla, bismillah.
Fasali na biyu.
Fasali na biyu a cikin halayensa tsarkakakku. Sheikh Abdullahi Gwandu ya ci gaba da cewa ya kamata ga kowane mumini ya ɗabi'antu da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi koyi da shi a cikin zantuka da ayyuka da tabbatar da abin da ya tabbatar. Ka sani ya kai ɗan uwana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an halicce shi akan halaye masu daraja waɗanda asalinsu shine kammalar hankali, domin da shine ake neman ababe masu falala kuma ake nisantar ababe masu muni. Duk wanda ya lura da kyakkyawar mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Larabawa waɗanda suke kamar namun jeji firgitattu, amma duk da haka ya shugabance su, ya jurewa rashin mutuntawarsu, ya yi haƙuri da cutawarsu har zuwa lokacin da suka karkato suka bi umarnin Allah ta sanadinsa, suka yaƙi iyayensu da 'ya'yansu da danginsu saboda shi, suka zaɓe shi a kan kawunansu, suka ƙaurace wa garuruwansu da masoyansu saboda shi, zai tabbatar da cewa shi ne mutumin da ya fi kowa hankali. Saboda kammalar hankalinsa, halayensa na gari suka yalwata, yalwatar da ba abin da zai saka su cikin kunci. Yana daga hakan yalwatar halayensa ga haƙuri da yafiya duk da yana iya ramawa, da haƙuri akan abin ƙyama. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wahalhalun manzanci, ya haɗu da wahala daga mutane akan hakan. Yana daga hakan cewa ya tsaya akan dutsen Safa bayan saukar da ka aikata abin da aka umarce ka, Ƙur'ani Sura ta 15 aya ta 94. Ya yi kira a lokutan taruwar jama'a, ya ku mutane, lalle ni manzon Ubangijin talikai ne zuwa gare ku, har sau uku. Mutane suka kalle shi da idanunsu. Sannan ya yi kira da sauti mafi ɗaukaka a kan dutsen Marwa kamar haka. Mushrikai suka juyo kansa suna jifarsa da duwatsu, sai mala'ikan saman duniya ya zo masa domin ya ƙone su da taurari. Mala'ikan rana ya zo domin ya ƙona su. Mala'ikan ƙasa ya zo domin ya rusga da su. Mala'ikan duwatsu ya zo domin ya matse su. Mala'ikan tekuna ya zo domin ya nutsar da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an umarce ku da yi min ɗa'a? Suka ce, eh. Sai ya ɗaga kansa sama ya ce, ni ba aiko ni domin azaba ba, an aiko ni ne domin in zama rahama ga talikai. Ku bar ni da mutanena, haƙiƙa su ba su sani ba. Sannan ya dinga gitta kansa ga ƙabilun Larabawa yana kiran su ga addinin Allah. Wasunsu suna mayar masa da mummunan martani, wasunsu suna jifarsa da duwatsu suna cutar da shi mafi munin cutarwa. Shi kuma yana haƙuri da su yana cewa, ya Allah, da ka so da ba su zama hakan ba, haƙiƙa zukatansu suna a hannunka, kuma kai ka fi saninsu. Ya tsaya akan hakan shekara 10, sannan Allah ya zo da mutanen Madina suka yi imani da shi, suka karɓe shi a Madina, shi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance baya ramuwa don kansa, sai idan an keta hurumin Allah sai ya yi ramuwa akan hakan. Saboda haka ne ma da aka yi masa rauni a fuskarsa ranar Uhudu ya yafe, ya ce, ya Allah, ka gafarta wa mutanena, haƙiƙa su ba su sani ba. Ya yafe ma wanda ya ja mayafinsa har mayafin ya yi masa alamu. Ya yafe wa wanda ya zo yana neman bashinsa, ya faɗi abubuwan da ba su kamata ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yafe wa munafukai waɗanda ke cutar da shi idan baya nan. Wautar mai wauta ba ta ƙara masa komai sai haƙuri. Lokacin da kafirai suka shagaltar da shi daga sallah ranar yaƙin Khandak, sai ya ce, Ya Allah, ka cika cikkunan su da wuta. Ya yi fushi lokacin da wasu sahabbai suka nemi ceto kada a yanke hannun wacce ta yi sata. Muhallim ɗan Jassama ya zo lokacin da ya kashe Amir ɗan Arba'u yana musulmi. Muhallim ya yi iƙirarin rashin sanin musuluntar Amir zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana neman gafarar Allah a gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi da kashe musulmi da aka yi, ya ɗaga hannayensa ya ce, ya Allah, kada ka gafarta wa Muhallim ɗan Jassama har sau uku, domin an taɓa Allah a nan. Ya tashi hawayensa na zuba, bai wuce kwana 7 ba ya mutu, ƙasa ta ƙi karɓarsa, tana fushi da fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tsawatarwa ga mutane kada su keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana yi wa mutane sassauci, amma baya yi musu rufa-rufa. Yana daga hakan tawalu'unsa da kyakkyawar mu'amalarsa tare da iyalansa da masu yi masa hidima da sahabbansa. Ya ishe ka misali game da tawalu'unsa cewa Allah ya ba shi zaɓi tsakanin ya kasance annabi kuma sarki, ko ya kasance annabi kuma bawa, sai ya zaɓi ya zama annabi kuma bawa. Yana yi wa iyalansa hidima, yana yanka nama tare da su, yana haƙuri da kishinsu da yangarsu. Tare da hakan yana hukunci tsakaninsu da adalci, kamar yadda ya yi hukunci lokacin da Aisha ta fasa akushin Safiya. Bai taɓa yi wa mai hidima tsawa ba, haka kuma bai taɓa ce masa ga abin da ya yi, me yasa ka yi hakan ba, ko abin da ya bari, me yasa ka bari ba. Baya miƙe ƙafafunsa tsakanin sahabbansa, ba wanda ya taɓa gayyatarsa face ya karɓa masa. Yana ɗinke tufafinsa idan suka kece, yana gyara takalminsa, yana facin gugarsa, yana tatsa akuyarsa, yana yi wa kansa hidima duk da yana da mai yi masa hidima. Ya goya wata daga cikin matansa a bayan raƙumi, haka ya goya Usama. A lokacin da ya zo Makka, wasu daga cikin iyalan Abdulmutallib suka tare shi, ya ɗauki Kusma a gabansa, Fadlu a bayansa. Ya je masallacin Quba tare da Abu Huraira a kan jaki, ya yi nufin ya goya shi sai suka faɗi har sau biyu, har Abu Huraira ya ƙi hawa a karo na uku. Ya umarci sahabbai a halin tafiya da su gyara naman akuya. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ni zan yanka ta. Sai wani ya ce, ni zan feɗe ta. Wani kuma ya ce, ni zan dafa ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni zan taro itacen da za a dafa ta. Sai suka ce, ya manzon Allah, mun ɗauke maka aikin. Sai ya ce, haƙiƙa na san kun ishe ni aikin, sai dai ina ƙyamar in fita daban da ku ne. Allah yana ƙin ya ga bawansa ya fita daban da abokaninsa. Ya kasance yana hidimar baƙi da kansa, yana tafiya da wacce mijinta ya rasu, da baiwa, da miskini idan suka gayyace shi a lamarinsu. Yana zuwa dubin maras lafiya kuma yana halartar jana'iza. Ya yi hajji a ƙafa, alhali abin hawansa na ɗauke da kaya. Ya kasance yana harbin kibau tare da sahabbansa, yana nishaɗi da su da abin da ke shigar da son sa a zukatansu, sai dai baya yawaitawa. Yana wasa da yaransu, yana zaunar da su akan cinyarsa, yana shawara da su akan lamuransa. Zuhair ya kasance mai yawan barkwanci ne, yakan kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar kwacciyar zuma da mai. Idan mai kayan ya zo yana neman kuɗinsa, sai ya zo da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka baiwa wannan kuɗin kayan shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya umarci a biya shi kuɗinsa. Zuhair ya kasance baya shiga Madina ko kyaftawar gira face ya sau wani abu ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, wannan kyauta ce zuwa gare ka. Idan mai kayan ya zo yana neman kuɗinsa, sai Zuhair ya biya shi. Idan kuma baya da kuɗin, sai ya zo da shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, ka baiwa wannan kuɗin kayansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba kyauta ka bani ba? Sai Zuhair ya ce, ba nawa ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, ya yi murmushi, ya biya kuɗin. Zuhair yakan yi haka ne kawai lokacin da ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kuɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba'a, amma baya faɗan komai sai gaskiya. Yana tausasa sasanninsa ga kowa, Har mutum ya zata shi ya fi so. Bai taɓa aibata abinci ba da ɗai, idan ya burge shi zai ci, idan bai burge shi ba ya bar shi. Yana cikin aibata abinci a ce ya yi gishiri, ko gishiri bai ji ba, ko ya yi ƙarfi, ko bai dafu ba, ko makamancin wannan. Baya da mai tsaron ƙofa sai idan ya yi nufin keɓanta da kanshi. Yana daga hakan tsananin kunyarsa. Kunya a shari'a shine wani hali da zai saka ma'abucinsa nisantar mugun abu da nisantar takaitawa ga haƙƙin duk mai haƙƙi. Tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance baya ƙurawa kowa ido. Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce, ban taɓa gani daga gare shi ba, kuma bai taɓa gani daga gare ni ba, alhali muna wanka a abin wanka ɗaya. Tana nufin al'aura. Yana daga hakan tsoron Allahnsa. Ya kasance yana sallah ana jin kukansa kamar tukunya na tafasa. Yana daga hakan tsananin jaruntakarsa, har ya kasance yana rigan mutane idan aka ji muryar mai hargowa, yana rataye da takobi a wuyansa. Kuma haƙiƙa ya fuskanci mushrikai ranar yaƙin Hunain, bayan mayakansa sun watse masa an bar shi shi kaɗai sai makiya. Yake cewa, ni ne annabin nan ba ƙarya, ni ne ɗanɗan Abdulmutallib. Yana bayyana sunansa wanda yake keɓance da shi domin wanda bai san shi ba ya san shi. Wannan yana nuna tsananin jarumtakarsa. Yana daga hakan yawan kyautarsa, ba a taɓa tambayarsa wani abu ba face ya bayar, har ma bashi yake ci domin ya baiwa mutane. Ya kasance mai yawan sada zumuntarsa. Hakika ya yi kyauta da dukkan nau'o'in abin da ake kyauta da shi, kamar bayar da ilimi da dukiya da sadaukar da ransa domin ɗaukaka addinin Allah. Ya kasance yana fifita bukatun mutane a kan tasa da ta 'ya'yansa. Ya kasance kyautarsa dukkaninta saboda Allah ce, domin neman yardarsa. Wani lokaci ya baiwa talaka, wani lokaci wajen jihadi a cikin hanyar Allah, wani lokaci domin kwaɗaitarwa akan musulunci. Wannan shine ƙarshen fasali na biyu.